بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To dama kamar yadda kuka gani, dama ganawa ne da waɗansu ba'adi na 'yan uwa masu gudanar da al'amarin matasa, sai ya zama dole saboda yanayin wurin ya zama an ƙayyade adadin za su iya zuwa, ba ka ba da kyan shi ya zama kun an fi haka. To amma dai su da kuka zo za ku isar da saƙo ɗin da yake kuma yanzu akan sajjala har ma wasu ma za su iya ji su gani. To na san shi wannan dandali na matasa tuntuni ne aka ƙirƙire shi. Duk lokacin ma da yawa wasu matasa ne yanzu, amma sun gama tashi, sun miƙe sosai. To ko a wancan lokacin na san akwai wani mu'tamar da su dandalin matasan suka shirya na tafi. To amma sai na ga adadin mutanen da yawan su haka da kuma irin shekarunsu mabambanta, a sai ce ya kamata ya zama akwai wani miƙidari na abin da za a ce ma matashi, domin da yadda na kuma har idan ana magana da mutane, ana magana da su da mustawan fahimtansu ne. Saboda haka in ana magana da 'yan firamare masala, to lalle za a sauko da magana ne daidai hankalin 'yan firamare. Ana magana da 'yan sakandare zai ɗan ɗaga haka, kuma ana magana da 'yan jami'a zai ɗaga. To wanda suka kuma kammala jami'o'i su kuma nasu har wala zai sake ƙara ɗagawa. Saboda haka ba zai zama wani, amma wannan da na je sai na ga kusan tun daga 'yan firamare har zuwa wanda suka yi jami'a har wanda suka fita duk suna wa. Sun ce to ai duk bai kamata a ce duk waɗannan matasa ne, ya kamata a wani miƙidari na wanda za a ce masa matashi. Matashi ba yaro ba ne, domin yaro ƙarami ba a ce masa matashi, ma'ana wanda ya ɗago ya tashi kamar akwai da Ingilishi akwai abin da ake mashi teen and 20. Teen yana farawa daga 13 ko a ce 13, 14 har zuwa 19, to sai kuma 20, 20, daga 20, 21 har zuwa 29. To su wa'annan teen and 20 su ne kawai su ne matasa. Amma yan wanda yake 30 zuwa sama, ai kaga ya kamata a ce mashi ya mamaika kenan, sun miƙe. To sannan kuma in aka kai 40 zuwa sama an shiga ajin manya. 40 zuwa sama an zama ajin manya, zuwa kamar 60 da wani abu, daga nan kuma an shiga ajin tsufa, an zama tsofaffi. 60, 70, 80, ai kaga tsofaffi kenan. In ko aka ce 90 ma an fara cewa tukub tukub, aka mutum kai 90 sai da ce tsoho tukub tukub, don ya tsufan sosai. To ya kamata a ce akwai wani miƙidari na matasa ne na shekaru wanda in mutum ya gama tashi to sai kuma ya shiga wani ajin na daban. To ko shakka babu a daur ɗin matasa da Hausa mukan ce rawan da suka taka, saboda yana nufin ainihin gudunmuwan da suka bayar a gwagwarmayar musulunci sananne, wanda duk lokacin da aka yi kira sai ka ga ainihin matasan ne kan amsa, su suke da hamasa. Allah ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani: wa ma amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahu. Amma amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi, ba wanda suka imani da Musa sai zurriya. Kan an fasar zurriya nan da ma'anan matasa ɗin, kamar ci yara, mun ci yara ba laifi, ba yara ƙanana mitsitse ba, masa wanda suke da ƙuruciya ma'ana daga cikin jama'ansa, saboda tsoron Fir'auna da manyan mutanensa kan su fitine su, su azabta su. Saboda wanda suka girma, suka yi iyali, suke da tijara, ko suke da gonaki, ko suke aiki ƙarƙashin hukumar Fir'auna. To duk waɗannan mutanen za su ji tsoro, ko da sun san Annabi Musa abin da yake faɗi gaskiya ne, amma kuma ba su suna jin tsoron abin da zai same su, saboda yanzu idan mutum abin nan attajiri ne, yana jin tsoron jarinsa, za a kurkuta masa jari. Idan kuma manomi ne, yana tunanin gonarsa. Idan ma'aikaci ne na hukuma wanda ake biyansa albashi, to kaga shi yana tunanin ma za a kore shi aiki ke. Kamar a ce shi shurɗa ne na Fir'auna, to kaga koransa za a yi daga aiki. To saboda haka, amma su matasa su suna iya daurewa. Wasu su ba su ma yi aure ba, wasu kuma sun yi aure, amma dai kuma a lokacin da abin hamasan matashi ɗin yana tare da su. Haka su suka dake, saboda lokacin da aka yi ta azabta ruwan da imani da Annabi Musa, sai zama kaɗan ne daga cikin wanda su wannan gama illa zurriyatun min qaumi, sai muna iya cewa sai yara da cikin gaba, yaran nan kuma ba ƴan ƙanana, wato ma'ana matasa ɗin kenan, wanda suke da suka fara hankalta, ƴan shekara 10 zuwa ƴan 20 da wani abu. To su kaɗai suka tsaya suka dake, ta yi ma har da ɗan 30 da wani abu duk suka daddake, don ainihin sun sha wahala. Abin da wahala ba kaɗan ba, an azabta su ba ƙaramin azabtawa ba, ta yadda dole mutum tun in ana bincike ne a gano wa ke bin Musa don a azabta shi ya bari. To haka zalika lokacin da wannan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya fara kira, shi ma kazalika mafi yawan wanda suka imani da shi su ma matasa ne, su suka sha wahala kuma a hannun waɗanda suke ganin al'amura na hannunsu, tunda a Maka lokacin su ba su da sarki, suna da wani tsarin mulki ne na dattawan gari ke zaunawa su zartar da abin da zarta, amma ba a cewa na sarki ne, sai dai suna da wanda suke ce masa shine kamar shugaban su haka. Za a tattauna, a ɗauki shawara, suna haɗuwa a Darun Nadwa. To a lokacin kuma Abu Talib wanda ke kafalan Annabi shine shugabansu, saboda haka suka rasa za su yi shi ma sha sai ya zama shi ma da su ƙarshe dai suka ce to lallai ainihin a ƙaurace ma shi su wanda shi manzon nan da kalilan da suka imani da shi da ma Banu Hashim gaba ɗaya. Amma shi Abu Talib ba za su iya cewa shi ma su je su tsare shi ba, amma shi kansa kusan ya tsara kansa, don ko da lokaci yana kaiwa ko da komowa, a nan ma yake ake tsare da annabin, a nan yake zama. Har ma akan ce idan dare yayi yakan ɗauke annabi daga inda yake kwance ya kai shi wani wuri, sai ya ɗauko ɗansa Ali ya sa a wurin, ya ce bai aminta ko daga can dutse, tunda akwai masu gadi akan dutse, kila wani ya cillo kibiya, sai dai ta sami ɗan da ya haifa maimakon ta sami ɗan annabi. Shi yasa kawai muka ce mutane suna da hankali, ba da su ce ma wannan adifa ta jini. Ka kusan akwai wasu makiya iyalan gidan annabi sun tsaya tsayin daka cewa Abu Talib ba musulmi ba. Sannan kuma suka ce ainihin wai son shi da annabi wai adifa ce irin ta jini, irin ka saboda ɗan uwanka ne na jini. To shi annabi ɗan ɗan uwansa ne, an fahimta, ɗan ƙaninsa ne. To ka taɓa ganin adawa ta jini ka fi son ɗan ɗan uwanka fiye da ɗanka na cikinka, har ka ɗauki ɗan ɗan uwanka ka kawar, ka ɗauko ɗanka na ciki ka aje, ka ce ko da kibiya za ta zo? In wannan ba imani ba ne, menene? To mafi yawa in aka ka tattara ka dudduba shekarun, sai ka ga duk matasa ɗin ne. Haka ma wajen yaƙe-yaƙen nan, duk za ka ga in ka bi tarihi duk su ne ke kan gaba wajen yaƙoƙi ɗin. Saboda haka in ka ga shahada sai ka ga da yawan su ne suka shahada. To alhamdulillah, mu ma in aka lura da cikin wannan harka, za a lura cewa tun farko ma faruwan harka ɗin sunan mu ma yara.
Lokacin yara sunan suka ce wa'annan yara, sai ta ce mana yara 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 yara. Duk lokacin mu ma 'yan shekara 10 ne da 'yan 20 da wani abu. Muna 'yan 10 ne da 20 da ƙarshen saba'inoni. Ƙarshen saba'inoni, an gane ma'anar saba'inoni? 1976 da 7 da 8 da 9 su ne ƙarshen saba'in da farkon tamaninoni. To lokacin duk sunan mu yara, wa'annan yaran ne yara kawai sai su su a san wani a 1980 daidai, lokacin da muka yi taron IBC a Funtuwa. To akwai wani shi ya kammala makaranta amma bai ma aure ba, amma ya ɗan manyanta, ya irin da diploma ɗin nan ne, diploma in law a Congo, amma yana da shekaru. Ina jin ya yi aure ko ma wani mutum ne dai. Daga baya aikin prison, yana aikin prison ne lokacin. Yana cewa ai wannan duk za su bari ni, duk dai yaran ta ce, yan makaranta ne, mutum ya fita ya aure gari. To wasu sun taɓa rana ce, amma ba ku da responsibility ne, ba ku san ciwon kanku ba, shi yasa kuke wani. Idan ka yi aure ka fara samun 'ya'ya shikenan. Na san kuma Islam haka ya taɓa bayyana mai cewa marhalolin jarabawa. Ya ce na farko in kana ɗalibi, ɗalibai za ka samu suna da hamasa a lokacin su, za ka su da masu yi ta fuskan addinin musulunci da masu yi ta fuskan su 'yan communist ne a lokacin. An yanzu ba 'yan communist ai, ko akwai su? Ina jin su, akwai su? Ina jin an baje tun da kwaminisancin ya kife, ina jin wanda ake ce ma comrade comrade nan sai dai wanda suka tsufa yanzu. Amma a wancan lokacin akwai su da tunanin cewa lallai za a yi sauyi ne a ƙasa, a tashi daga jarikanci a koma tsarin gurguzu. To suna da irin wannan. To su ma samari ne, amma da zaran sun bar makaranta magana ta kai. Amma wasu kan maƙe in an zo bikin ba da certificate. A lokacin akan yi a watan Disamba. Duk watan Disamba akan yi bikin ba da certificate. To kowane ɗalibi in ya fita a wancan fashin ya ana baku labarin, tsohon labarin nake baku, ya zama tarihi yanzu. Yanzu duk kowa sai ya buɗe baki ce ha a ce haka ake. Wancan lokacin kana fita albashi ka mai tsoka ana haba haba da kai ne, zaka zo da mota mota ga gida ga mota, ana jiran ka ne. Gida mata mota suna jiran ka ne kawai, kana gama jami'a tsaf. An bayin da saboda haka suka muke su ga da wace irin mota mutum zai zo da. Kaga an gama karatu a watan kamar August, an gama rubuta jarabawa, July August an gama rubuta jarabawa. Har ma wanda suka faɗi jarabawa sukan dawo a September su yi. Galiba July an gama, in kaga an zo September wanda aka ba shi rasitin, to December za a zo a raba certificate. To amma tsakanin nan mutum yana fita za a ba shi aiki a wancan lokacin, kuma za a ba shi mota. To sai a maƙi a ga da wace mota zai zo karɓan certificate, sai je bujuwa bujuwa ya zo da katuwar mota mai tsada. To lokacin katuwar mota mai tsadan ya zo da Peugeot 504, lokacin ana sai da ta 4,000 da ɗan wani abu ne, bata kai dubu naira 4,500 haka. Ka sai motan ka sabuwa gau. To wayansu kuma sai su ɗan yi tawalu'u, sai su sai mota bitin 1,800 sabuwa gau a lokacin. Na san yanzu mutane za su yi ta dariya yanzu, ai kuɗin burodi ne yanzu. To lokacin ainihin ana jiran ka ne a baka wa'annan. Saboda haka lokacin marhaloli na hawa hawa, in kana ɗalibi kana da hamasa, sai a ce to bari a gani ya gama jami'a. Don ya gama jami'a ya kama aiki, to sai ka ga wani da an yi sallama ba za a sake yin jin shi a gwagwarmaya ba. To har da masu gwagwarmayar addini ɗin. Yawa in suka je suka kama aiki an gama, ba za mu sake jin labarin su. Akwai wanda nan sai shi yana da hamasa sosai, wata na sai ya zo nan gyalle su, sai na kira sunansa, yanzu ba zan kira sunan ba. Sai ya siyo, sai na ce masa sauran ima wannan wane kenan tsohon brother. Sai ya sare wallahi wallahi daga wani gaskiya ne tsohon brother ne. Ya ce to yanzu ya zama babban mutum. Ya zama wani ba director general na menene ba zan faɗa, za a iya gane shi na faɗa. Yanzu na san yin ya gama, ya yi ritaya ma shi kenan an gama. To ban sake jin ɗuriyarsa ba tun da ya bar makaranta, amma lokacin da yake makaranta na san shi da zafi sosai.
Amma kuma dai kuma sai tun da ya bar makaranta sun sake jin ɗore su. Amma sai ce shi ruhin na nan tare da shi, amma dai bai da ƙoƙarin yin aikin ne, amma dai ruhin na nan. Shi to Allah to kenan. To marhala na biyu kenan, mutum ya kama aiki. Marhala na uku, mutum ya aure. In ya aure kuma sai ga san canza. To bayan aure sai samun yaya. To ana samun iyali, to wani shi kenan bai bai da gwagwarma, shi kenan an gama. To in kaga mutum ya hayyake wa'annan matakan, to lalle to lokacin sa sare in mun bar makaranta za mu daina. Ka ji wanda ka ƙyale su don ba su da su, bari ya aure yaya ka ga. To sai aka yi aure, sai suka ga an ci gaba da gwagwarma. Sai aka haihu, sai suka ga an ci gaba, sai aka ci kai wayannan lalle in ba an gama da su ba ne za su canza ƙasar nan, dole a yi musu. Sai suka ga cewa yanzu gwagwarmayar diddi yana ci gaba, ta ci gaba da ana ta tsayi. To kuma sai suka ga matasan nan suna da hamasa, sun lura da matasa, don ana cewa idan ka ga addini yara ke yi, to a ma'anansa addini zai dawo. Amma ka ga addini sai tsofaffi ke, ma'anansa addini yana mutuwa. Akwai wani lokacin da muke nan dai makaranta din a ƙarshen saba'inoni da aka yi kafin ma a yi revolution ɗin Iran ya yi nasara, tun ana wannan gwagwarmaya ɗin, don nasararsa an tabbatar da shi farkon 79 ne. A farkon 79, amma duk gwagwarmaya duk kusan a lokacin 78 aka ya zama labaran duniya. To sai wani ana ce masa Muhammad Hussein, a cikin lecturers yana koyar da mu economics. Shi Muhammad Hussein mutumin Pakistan ne. Sai ke cewa kai shi baya tsammanin musulunci yake ga mana ce baya tsammanin musulunci don ya zauna a Iran. Ya ce ba masu zuwa masallaci sai tsofaffi. Ya ce anya musulunci ne, yana tsammanin yan communist ne. To sai ta lallai musulunci ne kawai sai aka gaishe daban al'ajabi. Shi ɗin ne kuma. Shi yana tsammanin shi anya ko musulunci ne shi kaga a lokacin da shi ya zauna shekarun baya, kila ya zauna a ban san lokacin da ya zauna a Pakistan ba, amma ya zauna a cikin 1950 da wani abu ko da 60 da wani abu ya zauna. To a lokacin ya sai ya ce ba masu zuwa masallaci sai tsofaffi. In ka je yara sun ba su addini, suna sharholiyansu ne. Kuma lalle ko in su abin da aka tarihin ana gama daga lalle haka ne sharholiya an shagaltar da yara da abubuwa daban-daban da na yammacin duniya, su sam sharholiyansu suke. Amma abin mamaki su suka canza, kuma su suka dake, kuma mafi yawan shuhada duk su ne, duk yara ne. To na ɗauko wannan lokacin gwagwarmaya ɗin sai zama duk yara ne. Kuma lokacin da suka ima su tunanin cewa lalle wannan in suna son su ima wannan harka, to dole sai sun kawar da yaran nan. Musamman ma sai suka yi list, suna da list ɗin su yaran da su kashe. Yan Abul Fadl Abbas kusan duk gaba ɗaya sun yi za su share su. Har tambaya suke, kai ne wani? Wasu suna neman wannan ɗan uwan Awal Darazo. Hujumin shi Awal Darazo yana list ɗin wanda su kashe. Sai suna tambayan shi Ismail ko shi ne. Sun tsana tambayan shi, sai za su ce, kai ba kai ne Awal Darazo ba? Sai ce lalle Awal Darazo kun ka kun kashe shi. To shi Awal Darazo sun kashe shi a nan cikin gidanmu, da shi da Abbas ɗan Abdullahi Abbas, su biyu suna tsakar gidan haka. To mun gan su a kwance, ana mana ba baban su, baban shi Awal Darazo, shi ma sunansa Awal Darazo. Ne ce ainihin duk kowane sai gansu kamar ba ma in ka ci mutum yana bacci, ya kama da yana bacci, san ba su kama da suna bacci, sun yi kama da kamar suna farke ne, kamar su yi magana, sai ga kowanne kamar yi magana, amma kuma da ya riga ta. Kun ba alama, ni ban ba ko jini ma ban gani ba. Akwai ko kin ga ba jini? Kun ga jini? Ni na gan su kamar suna kwance ne kawai, ba ma alaman harbi. Ban lura da na ga jini ba sam. Na ga mutum da yana kwance kamar ya magana kuma. Kowannen su kamar ya magana. Amma kuma dai gashi ne ya dai tafi. To lokacin sun riga sun yi list ɗin duk yaran nan na Abul Fadl ba za su kawar da su duk gaba ɗaya. Har ma akwai wani ya ba da labarin wani da suka sa su a baz wanda ba ruwa a nan depo. Sai wani ya shigo, ya so wani soja ya shigo, Sai da list ɗin sai yana kiran suna. Sai mutum biyu suka ansa, sai ɗauko sai yana caka musu wuka. Shi suna cikin list ɗin kenan. Su da suka ji an kira su an ansa, mutum biyu kawai suka ansa, wanda su biyu kawai suka rage a ciki wanda ake nema. Sai shiga suka caccaka musu wuka. To ainihin wato suna list na wa'in wanda za su kashe. Sun riga sun tsatsara, sun lura da duk masu hamasa cikin matasan nan, suna tunanin sai an kawar da su. To sun kisa, sun kisa, sun kisa, sun kashe yara. Lalle mafi yawan da aka kashe duk yara ne, mafi yawan su. To sannan kuma sai suka ga struggle ya ci gaba. Abuja struggle sai zama yara ƙanana, har da 'yan ƙanana sosai, ba matasa ba, 'yan ƙananan yara ma sosai da su ake. Har wani da ina kallon shi a matsayin na ɗauka shi dattijo ne, wani mutum a cikin wanda ke tare da wannan hukuma. Amma bayan wani waƙen sai na ga ashe ba dattijo ba ne, tsohon banza ne. Mi a mitin ɗin suke cewa wayannan yaran ne, shi fa ya haura 80. Wa amma yana tunani ya za a yi ma wannan abin. Wayannan yaran ne, wayannan yaran ne. Wato yana tunani ya jin haushi. Kai da kai haura 80, saura shekara nawa ka bar duniya? In ka kai 80 aka ƙara maka 20, kila sai ka roƙi mutuwa. Muna yara akwai wata mata ana unguwarmu ana ce mata Oto, da daddare sai ta kiran mutuwa. Rayuwar ta ishe ta, ta haura 100. Ta ce na kira mutuwa, na kira mutuwa, ba ta zo. Tana son ta tafi ne kawai, ya ishe ta. An ka haura 100 za ka zo ma ka tafi ne, saboda haka kai baka ma ga amfanin ka rayuwar ba. Mutumin da ya kai 80, in an ƙara masa 20, 80 da wani abu yake shi, an ƙara masa 20, kaga ya zama 100 da wani abu, ya zama jidali. Yanzu shi ba rayuwar dai gashi nan ne kawai. Baya jin gishiri, baya jin sukari. An ata abinci zai ce ba gishiri, a rari an sa gishiri. In shayi ne zai ce ba sukari. Sannan kuma in ana sanyi ya ce akwai zafi. In kuma an kunna fitila ya ce ya kuka bar gida da duhu. Haka ka tsofi wani ka ce rigima. Har yanzu ba ku kunna fitila ba ga wannan duhu, a ce baba ai an kunna fitila, wani irin duhu da ku kunna fitila. Wani tsoho aka gama yana zaune ko yana kwana a zauren gidan shi. Sai wani yaro zai shiga gidan sai ce kai kai ina za ka? Sai ce ai nan ne gidan mu. Jikansa ne amma bai sani. Sai wani zo, kai ma nan ne gidan ku? To kai ta shiga tun da kun ce gidan ku. Irin wani ke wani ke ba da wani ke cewa wai irin wannan tsufa mai ne amfani da shi wai shi jikokin ma bai san su tun da kun ce gidan ku ne ku ta shiga. To ina to tun da yake ya iya da su. Shi bai ma san su ba. Ya zo ne kaga. To kaga irin wannan abin da ke cewa mutum ka kai 80 amma kana tana aka kashe yara. To in an kakkashe yaran nan, in ma an yi ma harkar nan ba ta, to kai menene ribar da zaka ci? Kai da kausa mutuwa. Ya kamata ma kila da a ce kai dan sarki ne kana son ka ji sarauta wajen ubanka. Kuma kai dan shekara 30 ne misali. Kuma kana jiran ubanka ya mutu ka hau gado. To kai za ka yi tunanin gara a kawar da yaran nan don kar su zo su hambare maka gwamnatin ka ko? Ko Fir'auna abin da in yi ana iya cewa ai yayi saboda ɗansa ne ya gada. Ana ke cewa ni ban taɓa ganin taɓewa irin na mutanen wannan hukumar wannan lokacin ba. Ku da kuke da zamanin da za ku yi mulki wanda iyakansa wasu ƴan miƙidarin shekaru ne sai ku bari. Amma kuke faɗa da al'amarin da yake shi wannan al'amarin zai ya wuce gwamnatoci baya daban-daban kuma zai zo ya wuce ku. Ko suna amma su tsammanin su za su yi ma abin ne. Ilal abad, wato za su share shi ne a neme shi a rasa. To yanzu to bayan duk abin da kuka yi, in experiment kuka yi, to yanzu za mu in muka tambaye ku to kun kawa kun ci riba. To kuma abin da suke gudu kaga sun dai kashe matasa da yawa. Amma kuma me an sami ƙarin matasa yadda har ba tsammani. Kuma kaga irin matasan da suka kashe din sai suka zama sun ba da inspiration ga saura. Akwai an ce shi wani Ismail da nake ba da labari ne suke tambayin shi ko shine Awal Daraza. Ce a lokacin suna Hussein ya sai slogan suke bayarwa suna cewa an kashe Ahmad, an kashe Hamid, an kashe Mahmud. To mu kuma mun fi su ne, mu mai muke jira. Haka nan su wannan sai ba su hama yana canja su kawai cewa su ma a fuskanci dai mutuwan kawai a tafi kawai.
To sannan kuma sai yan Bauchi suka fara kafa waɗansu, me zan ce, sakers na yan uwa, sai suka sa Jeshi Ahmad da Jeshi Hamid da Jeshi har da Jeshi Humaid. Wato yan shekarun wa'annan su, in shekarun yaran daidai da na Ahmad ne sai shiga rundunar Ahmad, in shekarun Hamid ne sai shiga rundunar Hamid, in shekarun Mahmudu ne haka nan haka nan haka suka duk. Sai kawai aka abin nan matasa hululululu, har ma dai ga yadda dai abin ya zama abin da ya zama. Suka yi a'a, na jin yanzu ba a Bauchi kawai ake su je shi Ahmad ba, ko ina da ko ina. To sannan kuma dama akwai wasu dandamali da dama banda Abul Fadl Abbas, wato Abul Abbas sukan su da yake ƙayyadaddun yan uwa ne su, ba kowa da kowa ne ke zama da Amurka, amma sukan shirya program irin na IBC domin kowa da kowa ya zo. Galiba 'ya'yan barazo sukan zo IBC da suka shirya. To suka shirya ma mutane program daban-daban. Sai kuma aka yi kashaf, don mun ga kashaf din Imam Mahdi, wanda kashaf yana nufin shine kalmar ake da Larabci na ke mishi kashaf, da Ingilishi ana ce mishi scout, boy scout, da yara sukan yi ɗin nan. To sai zama ai shi kashafin Mahdi shi ma sai Hammad ya fara, don ni ma na yi scout lokaci ina makaranta. Za a ganga wani lokaci ma da an uniform yan scout din muka je, akwai wanda abin da ake ce masa camp, akwai kuma wanda abin da ake ce masa jamboree. To jamboree na ƙasa da ƙasa ne. To shi ma scout din Almadi din sun taɓa kiran jamboree na ƙasa da ƙasa, ƙasashe daban-daban duk suka hallara. To kuma sukan yi camp, mun je camp din, suna ma da camp musamman zaunan ne wanda akan zo a yi, akan yi yan wasu abubuwa haka, suna da kayan aiki ma daban-daban, da sashin maza da sashin mata. Ita malama ta shiga sashin mata ɗin, kuma na shiga sashin maza, don har suna da wurin wanka, swimming pool, da kayan, suna da kayan aiki sosai ka shafar madi. To muka muna da fatan mu mai abu, sai aka fara kashaf, an fara kashaf, an zama akwai kashaf ɗin. To sannan kuma akwai abin da Hammad shi ma ya kafa, wasu intizar. To ni intizar ɗin da kashaf sun bambanta ko? To shi duk yara ne dai. To akwai yaran intizar, amma yan intizar yara ne. To da yan kashaf ɗin ma galiban su yara ne. To duk irin wannan dai su ma duk sun ci gaba. To wannan dandalin matasa dama akwai shi, sai dai kuma shi bai cika samun da bai cika direction ba, kamar ana iya nan da shi kuma a nan da shi. To ya kamata yanzu ya zama an miƙe da shi ne hanya ɗaya rak, ya kuma a kaɗa shi hagu ko dama, ya zama yana da hadafi. To a lokacin da aka yi taron ma, na san taron da na je na ke cewa ya kamata ya zama akwai tsarin shekaru, ya kamata a ce matasa ya zama kuma wasu ba matasa ba ne. Ya kamata akwai wani miƙidarin da in ka tashi shi ke ko a shi na kan shafi ɗin akwai dattawa, amma dattawan ba su wa 'yan scout ba, suna tsatsara musu ne. Yawa sai zama su dama shi kashaf akwai limit ɗin shekarun da za ka yi na scout. Akwai yan an rarraba hawa-hawa, akwai shekarun da ka fita a scout, amma ko kai dattijo da wani abu sun yi taron da su jamburin da suka yi, suna wani sun gaito shugaban ƙasar Uganda na wancan lokacin, Yoweri Museveni, shi ma ya je, shi ma tsohon ɗan scout ne, amma ya je a matsayin dattijon scout. Amma dattawa suna zuwa, amma su ma suna sa kuma kayan scout ɗin, amma su da a matsayin dattawa ko ba zuwa ba, amma duk abin dama asalin na yara ne tun asali, ba na manya ba ne, sai dai manyan su zama kamar yadda kuke nan da yawan ku, ko lalle ba matasa ba ne, ko riga kun tashi sosai, sai dai ku yi ma matasa tarbiyya, ko ya zama ainihin an ya zama akwai wani mahanga da ake so, wani abin da ake hankoro a cimmawa. Menene manufan dandalin da nake? Tun da matasa su suna da ƙarfin jiki, suna da hamasa, za su iya abu, to su ya kamata a ba su aiki ne, a engaging ɗinsu, kar a bar matashi kawai ya zauna haka. In aka bar matashi ya likimo, an yi hasara. Kamar ainihin jari ne ba a zuba shi ba, an bar shi kawai, kaga ba riba kenan. Ko an aje ko kayan kasuwa, ɗan kasuwa yana da kayan sayarwa sai ya aje a gida, bai kai kasuwa ba, zai ci riba? Kasuwancin zai ci gaba? To haka ne. To wannan idan ko kuma yana da gona bai noma ba, kaga ba zai je girbi ba ko? To haka nan idan aka samu matashi aka bar shekarun su suka wuce, shi ba a bashi aiki ba, An rasa wannan hamasan da yake da shi. Ya kamata a bashi aiki ne, a engaging ɗinsa ko da lokaci. Idan ko da lokaci ya zama akwai daidai aiki da ake, ya zama yana zaune ne kawai ba. In ma ana in ana taron kwakwa masa tunani, ana da karatu, ana karantar da shi, ko kuma an ce a je wani wuri a yi wani aiki, ko da aiki ne na ko taimakon mutane ne, ko a ce a je asibiti, a je a gaida marasa lafiya, a je a yi wa'insu abubuwa irin wa'annan. Ya zama dai an sa ko da lokaci akwai aiki, ko da lokaci. Dama akwai karatu na yau da kullum, bayan ana karatu ko lokacin da ake zaman kuma wa'insu abubuwa da ake yi, duk dai matashi ne zama ko da lokaci, ba a bar shi da energy ɗin shi ya tafi kawai ba. An aka bar shi da energy ɗin shi ya zauna kawai, mai aka yi? An yi hasarar energy. Ya kamata wannan kuzarin da yake da shi a amfana da kuzarinsa na wajen a ba shi aikin da za a amfana da shi, shi amfani kansa, ya amfani al'umman da yake zauna ciki. To ya zama kuma akwai hadafi, duk gaba ɗayan hadafin shine ya zama gudunmuwan da yake bayarwa wajen tabbatan addini. Wannan shine muhimmi. Menene duk wannan gudunmuwan da ake ba domin mene? Addini ya tabbata. Wannan shine hadafin mu. Wannan shi ainihin wannan hadafin shine yake ba su tsoro, tabbatan addini. To kuma suna su ƙoƙarin su kautar da mu daga tunanin cewa ba tabbatan addini ne ya kamata a yi ba. To yi amma kamata ya kawai kai addinin kawai, ka zauna kawai kai addinin ka. An hana ka addinin ka ne? An hana ka sallah ne? An hana ka? To ba sai wannan ka ce za a tabbatar da addini iko da ƙasar na, ai ba ma zai yi ba, ai ba musulmi ne kawai ke ƙasar ba. Alhamdulillah, waɗanda muke tare da su wanda suke ba musulmi ba ne, har su ma sun fahimci abin da muke faɗi. Na san munan wa'annan ba ma just kiristoci, fastoci sun zo nan mun zauna da su. Na ce sai musu na interview da aka yi da Press TV, na ce ainihin manufan mu shine kafa tsarin musulunci. To sai ana ga ana ta surutai akan wannan. To don ku gane tsarin musulunci abin da yake nufi, za a tabbatar da adalci. To adalcin nan mu ba za mu adalci a wani mizanin adalci ne. Yanzu kace za ka yi adalci, duk yan kwamiti suna cewa za su yi adalci. To amma wani irin adalci yana nan zaunanne? Mu muna da shi ne zaunanne, tsararre. Ba mu ne muke tunano ma'anan adalci, adala ɗin ba. Mu an koyar da mu ne, an fahimta ai addini mai koyar da mu. Saboda haka tsarin Islam yana nufin tsarin morality. Sai wani fasto ya ce ai shi duk wanda ya ce ba za a tabbatar ba za a yi addini ba, ya ce ba ruwan shi da shi. Don shi addini yake. In ka ce ba za a addini ba, ka ce ka cire shi a komai. Ba ga shi ya nuna ya fahimta. Ba su nuna sun ce ku ba su fahimci cewa shi musuluncin nan haɗari ba ne a gare su. Saboda shi musuluncin adalci zai tabbatar. Ba a ce mashi ba a ce kowa sai ya zama musulmi ba. In ya ga dama ya zama musulmi, ya ga dama kuma ya iya addinin da ya yarda da shi. Amma za a zauna tare da shi, a ba shi haƙƙinsa. Kowa yana da haƙƙi. Kowa da haƙƙin musulmi da haƙƙin wanda ke ba musulmi ba. To musulmi yana da iyakan haƙƙinsa, shi ma wanda yake ba musulmi yana shi ma yana da iyakan haƙƙinsa. Wani ba zai shiga na wani ba. An fahimci abin da nake nufi. Wato daga cikin haƙƙin addinin, haƙƙin mu a matsayin mu na musulmi, ba mu da haƙƙin mu ce kowa sai ya shiga addinin mu. Wannan da nassin Alƙur'ani. Bil hasil ma in kamar yadda makiya suke nuna cewa addinin ana dankara shi ne da ƙarfi. To mu in da ma za a ce ga waɗansu mutane an tilasta musu imani, to mu a wurin ba mu mai ne ba ne. Saboda a zuciyarsu ba imani. In ka zo da takobi, sa ce takobi da Alƙur'ani, a yi da takobi a hannun dama da Alƙur'ani a hagu, sai a ce ɗauki wannan ko kuma wannan. Haka suka ce ake yi. To in haka nan ne, in har za a zo da takobi a ce ko ka musulunta ko a fille maka waya, mai mutum zai ya musulunta ne. To amma ya musulunta ne da gaskiya a zuciyarsa? To ai haka ba musulmi ba ne. Shi musulunci a wurin ka yarda ne a zuciyanka. In aka dankara maka ba addini ba ne, kun ba karɓaɓɓe ba ne wajen Allah. Kuma in ka je masallacin mu ka je mana da abin da ba mu buƙata mu a wurin mu sai ka tsarki za ka shiga masallacin mu. Saboda ka shiga ba tsarki. Kuma ba mu bukatan kasa.
In dai addini ba shi a cikin zuciyarka, la ikraha fi din. Saboda haka shi in ka ce Islamic system, to kana moral system kake nufi, ko ba lura moral system kake nufi. To mu dalilin da yasa za mu ce mashi Islam ko wani ɗan bayan wani rana na taɓa zuwa na yi lecture a wannan garin Idah Polytechnic. To sai aka gayyato ɗalibai kiristoci da suke ce musu Christian mene fellowship of Christian Students, wani abu mai kama da haka. To sai aka gayyato su, to suna da yawa. Sai to ni sai ma da aka gama ne ni aka gaya aka acknowledge akwai su, ni ban san akwai kiristoci ba. Sai da aka gama, na gama lecture ɗina, sai aka ce to alhamdulillah wannan lecture mu an gayyaci yan ƙungiyar ɗalibai kiristoci kuma sun zo, to an gode musu halartar wannan lecture. To ni ban san ma akwai su ba da ni lecture, amma na yi lecture ɗin kan mission of man on the earth, me ya kawo mutum doron ƙasa. To sai wanda daga cikin su shi kirista ne ya miƙe ce kaki shi wannan lecture gaskiya daga farko har ƙarshe ya kasa kunni ya saurara, shi abin da ya ji daidai wannan al'amari, wato abin da ya ji daidai abin da ka faɗa daidai. Wato na nuna cewa shi mutum Allah ya halicce shi, ƙasan da yake zaune ma Allah ya halitta shi, kuma ya ɗora shi a nan da saboda wani dalili, ga manufa, yana da manufa wanda ɗora shi a ƙasa ɗin. Manufan shi ne zai zama a halifan Allah a doron ƙasa. Menene ma'anan halifa? Zai riƙa karɓan umarni ne daga ubangijinsa ya aiwatar, ba shi ne zai zaɓin kansa abin da ya ga dama. Ina ga relax na da tsawo, ta yi wajen awa 1 da kamar kwata ina yi. To sai ce shi duk abin da ya ji ya ji daidai ne, amma shi kawai da abin da sai aka ce mishi kuma Islam. Wannan ba kamata a ce mishi Islam ba, wannan ya wuce, yana gaba ɗaya humanity ne ma kawai. To sai ni miƙe ni ce masa, ce to gaskiya abin da ka faɗi daidai humanity ne, amma mu humanity ɗin kuma mu a wurin mu Islam. Saboda haka ni da ba don ni musulmi ne ba, ba zan iya maka wannan magana ba, don ka ga duk hujjojin da na kawo maka a cikin Alkur'ani. Saboda haka dole ya zama muna da wani mahanga da akan shi muka ɗoro. Idan muka ce ba musulunci ba, to ina za mu je mu ɗauko sauran abubuwan? Za mu nemi shirya a wani wurare ko wasu wurare? Mu a cikin musulunci ne muka sani, shi yasa kuma dole mu ce mashi Islam. Sai ya shiru, na ce lalle dole ne ce mashi Islam, domin daga Islam ɗin ne na samu. Saboda haka shi ne ainihin shi Islam ya aje iyakoki ne wanda ba za a ƙetare ba, amma ya baka dama in kamar bangaye ne mace nan ga silin nan ga bango na akwai ce to in duk a harorin nan duk abin da za ka yi kai, amma kar ka kuskura ka wuce nan. In ka zo nan ka zo kan iyaka, ko ma'ana an sa maka iyakoki, za ka yi kaza ba za ka yi kaza ba, shine ma'ana. To shi su ko wanda ba su da kaidi na addini, su suna ganin za a yin komai. Ana batun yancin bil'adama sai su haddace yancin mutum ya saba ma ubangijinsa, ko ma ya ce shi ya faɗi wasu abubuwa da ko aikata miyagun ayyuka, ko sai suka ji wai yana da haƙƙin ya kamar yadda ƙasashen da suke da awon sun ci gaba, kamar suna neman ma wasu ƙa'idodi ne da addini ya aje don su kawa. A yanzu ma yanzu an ce wata ƙasa ma har sun ce wai yanzu ma ana iya auren jinsi da suna yi, ba auren jinsi ba, auren na gida. Wato mutum ya auri yar uwarsa, uwansa ɗaya uwansa ɗaya, ko ma ya auri yarsa ta cikinsa, ko ma uwarsa mutane da ya aure ta sai ya aure. Wato amma sun yi dokan ma cewa yanzu ana da yanci a auren na gida. Ba auren zumunci irin na da mu muke yi ba, wanda aka haɗa kaka ɗaya, a wanda aka haɗa uba ɗaya ne ma suke cewa ai. To ko ma uba ya aure ya, so ya halatta. So sukan to kaga idan muka ce yanci na bil'adama, to ba da yancin kuma, amma yana da iyaka yancin a wurin mu, bai da iko kuma ya saba ma ubangijin da ya halicce shi. Shi yasa kuma dole mu ce mishi Islam, saboda shi Islam ɗin yana da ƙa'idodi. An fahimta ai. Saboda haka in muka ce ko kawai ba Islam ba ne humanity ne, sai wani ce to yanzu kamar mutum yana da matarsa sai ta mutu, to kuma ta tana da ya ta kuma isa aure, yana iya aurenta? Sai a ce a ai bai kamata ba, wanda ce ai wannan, sai shi wani ce shi bai ga da wani laifi a wannan ba a ganin sa. Ko ba to ko kaga ganin dan adam kenan. Mu ko muna da addini, Wanda yake ba mu muka yi addinin ba, Allah da ya halicce mu shi ya aiko da addinin. To shi ya ce ba a yin hakan. Ya ce uhurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa abna, gashi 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 an ya ce mana wa'annan haramun ne ma'aura. Saboda kaga mu muna muka zo babin nan muna haka abubuwan da ake ci a sha. Wani yana ce to ana iya cin kaza ko kaza ko to muna da ka'idoji. Mu a komai akwai mu da iyakan da ba za a yi. To shine kuma in kuma ka duba duk wannan ya ɗoro ne akan morality. Amma idan mutum shi ba musulmi ne ba shi, al'adansu kuma ana yin haka, to ba ruwanmu, ba za mu ce masa kada yi ba, an fahimta, saboda ba za mu iya danƙara masa ƙa'idan mu ba. Ya hata a sa a tattafi za ka an nuna cewa idan mutum kafin ya musulunta misali yana da mata fiye da huɗu sai ya musulunta, to sai kuma da shi da matan ma duk suka musulunta kuma sun wuce huɗu, kamar yana da 10, to duk sai suka musulunta, to ya za a yi? Sai aka idan ka duba za ka a shari'a sai aka ce yadda za a yi ɗauki huɗu daga ciki, ya ɗauki huɗu daga ciki sauran sun ba'intu, ba wai sakin su zai ba, sun tashi a matansa kawai automatikiya. To 'ya'yan da ya haifa da wa'ancan matan farrutututu duk 'ya'yansa ne, kuma za su iya gado a shari'a. An fahimta ai. Haka ma ko da auren na gida ɗin ne in suna yi a al'adarsu, ya sada zumunci, ya auri 'yar uwansa, uwansu ɗaya uwansa ɗaya, sai ya musulunta, suka musulunta, to sai a raba auren nan take, ba auren kuma. Amma 'yan da suka haifa a dafa 'ya'ya ne. An fahimta ai. To wannan ba ne nake ba ni fa ni ba ra'ayina nake ga muku ba, yana nan a littafin in ka sami risala amaliya na mujtahidi zaka ga duk an feɗe wannan filla filla. Saboda haka mu muna da ƙa'ida zaunanne wanda ba mu muka yi ba, Allah da ya halicce mu ne yayi. An fahimta ai. To wasu ba su da wannan, wasu ba su da wannan. To kaga ko ba zai yiwu ya zama mu da muke da waɗannan ƙa'idodin sai mu ce yanzu da mu da su duk ba mu da komai ba. Mu muna da shi. An muka haɗu akan abin da yake namu ne, to akwai abin da mu ya hau bai hau wasu ba, ba za mu kuma dan ƙara wasu ba. An bayyanta ai. Akwai kuma abin da yake ya hau mu duka, mu da su. An fahimta ai. To kuma sai na ga su ba su da ne musu wannan bayanin, su ba su jahilci wannan ba. Amma ɗaya daga cikin cewa su za su je su yi ma mutanen su bayanai, sun fahimci abubuwa da dama, su yi mutanen su bayanai. To ka gani yanzu ba su jin tsoron shi ba shi Islam ɗin ba abin tsoro ba ne. To ya zama haddafin mu da shine tabbatan addini. To yanzu abin gangaro da abin da wasu suka yi ƙoƙari iyawansu sun canza hadafin harka, ya zama kamar hadafin harkar shine ana ce ma mutane ne su zama shi'a. Shikenan ila iya kai shi'i ne an gama. To ba shine hadafin harka ba, saboda harka shine tabbatar addinin musulunci. In kai.